Wani mai sharhi kan al'amuran yau da kullum kuma marubuci a Najeriya, Haruna Aliyu Ahmad, ya yi gargaɗin cewa babu wata ƙasa a duniya da ta ci gaba sakamakon yawan lafta harajin cikin gida. Alhaji Haruna Aliyu Ahmad ne bayyana hakan biyo bayan fargabar durƙushewar masana'antu a Najeriya sakamakon yawan ƙarin haraji, inda ya ce idan har gwamnati bata ɗauki matakin rage lafta haraji akan masana'antu ba, ko shakka babu talauci da rashin aikin yi zai ƙara yawaita a ƙasar nan, musamman a arewa.
Wannan magana ta haraji, haraji, haraji tana ɗagawa duk wanda ya san tattalin arziki hankali. Domin babu wata ƙasa a duniya da ta ci gaba saboda haraji. Babu. Ƙasashen da suke sa haraji kake gani yawan haraji ƙasashe ne da ba su da ma'adinai, ba irin Najeriya ba ce. Ƙasashen da ba su da wasu ma'adinai, ba su da wata madogara, dole sai dai su sa haraji. To ko su irin harajin da suke sa sukan sa shi ne a hankali, sannan kuma sukan sa shi ne sau ɗaya. Amma za ga a Najeriya abu ɗaya an samar haraji ɗaya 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 har kala nawa. So wannan abu yana faruwa ne saboda me? Saboda irin sarƙaƙiyar da aka ƙunsa a cikin bashin da aka tilasta mana muka ci a lokacin mulkin Janar Ibrahim Badamasi Babangida. To wannan sharaɗin shi ne ya jawo waɗannan abubuwa. Bari mu baka misali, Malam Aliyu. Lokacin Janar Abacha, naira 2 kacal ya ƙara kan kuɗin man fetur. A wannan naira 2 aka ƙirƙiri PTF. PTF ta yi aikin da har yanzu ana cin gajiyarsu a ƙasar nan da sauransu. Ba su gama bushewa ba. Sannan kuma har Abacha ya sauka bai ci bashin naira ɗaya ba da gurin abin nan ba, da gurin hukumar lamuni ko kuma a bankin duniya ba. So kaga it means wannan cire subsidy da aka zo wannan gwamnati ta yi bai kamata kuma a ce an sa wa 'yan ƙasa haraji ba. Saboda me? Saboda dama an cire subsidy ne saboda me? Saboda a cire wa talakawa nauyin da ake ɗora musu da wasu abubuwa. Da haka wannan kuɗin da ake tarawa da shi za a musu aiki, da shi za a rage musu wancan abubuwa. Amma abin da zai baka mamaki shi ne bayan an cire wannan tallafin sai gashi ana cin bashi, bashin da ba a taɓa cin irinsa ba da farko kenan. Na biyu an samu kuɗin da ba a taɓa samun irinsa ba. Na uku gashi kuma ya ɗora haraji ake haraji akan haraji. To duk wata ƙasa ta duniya da take so ci gaba takan cire harajin cikin gida ne sai ta ɗora abin da za a shigo da shi.
Haruna Ahmad ya yi kira ga gwamnatin tarayya da ta nisanta kanta da ƙasashen yamma tare da karkatar da akalarta da ƙungiyar BRICS domin fita daga cikin matsalolin da ƙasar ke fama da su a yanzu.
Kamar wanda suke maganar cewa za a ƙara mai a kan, za a ƙara farashi haraji na kashi 15 akan abubuwan da ake shigo da su musamman na mai. Inda an yi shi da kyakkyawar manufa da sai mu ce wannan mun ji daɗinsa. Domin me? Domin za a ƙasar mu muna da refinery wanda suke buƙatar mai kuma ba sa buƙatar a shigo da wani, domin me? Domin suna za su iya sarrafa nasu. To amma ba nan gizo yake saƙar ba. Za ga yanzu an cire subsidy. To me kuma yanzu na ɗora mai tallafi a haraji? Sannan yanzu kuma ana magana still za a sake ƙara wani haraji. To wannan abun ana yin shi ne dama da gayya domin me? Domin a karya tattalin arzikin ƙasar da take tasowa. Sai ta zama me? Ta zama mai dogaro da ƙasashen da suka ci gaba wanda suke ba da irin wannan bashi. So kaga wannan shi ake kira tsari na control ɗin duniya. Wannan wani tsari ne wanda su suka ƙirƙire kuma suke so a wata duniya. Su yi control ɗinku ba tare da sun zo da makami ko a'a, da hikimomi da ilimi. To da irin wa'annan haraji harajin da shi ne. Daga lokacin da suka rusa muku masana'antunku kaf, ya zama ba za ku iya yin komai ba, dole sai kun jira an kawo muku da ƙasashen su. To abin da aka muku da ƙasashen su ba ku san menene ba. So kaga ta nan za su iya control ɗinku. Wannan harajin yana daga cikin ƙa'idoji na hukumar lamuni ta duniya da kuma bankin duniya in za su ba ku bashi. Maganar ilimi za a rusa ta. Maganar ƙarfin tattalin arziki, maganar ƙarfin kuɗin ku za a karya shi. Kamfanukan ku za a rusa su. Harkar wutar lantarki za a hana. Duk wasu masana'antu sai an tabbatar cewa an dakatar da su. Wannan shine ƙa'ida. Hanyar da za a bi guda ɗaya a magance wannan abun ita ce wato hanyar barin ma'amala da su waɗannan bankuna da kuma waɗannan a ƙasashe. Kuma wani abin yana da mugun haɗari. Saboda kowane ihun da kaji ana za a yi mana hari, za a yi ba wani abu ne. An ga muna sansana barin wannan gurin ne za mu koma wani. Yanzu duniya ta kasu kashi biyu. Akwai tattalin arziki irin na su Rasha da China da su Iran da suka haɗe da ake kiransu BRICS. To in Najeriya tana so ta fita daga wannan ƙangi, Da irin wannan takunkumin, to dole sai ta rabu da wannan hukuma ta IMF da World Bank, ta koma mu'amala da BRICS.